ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 16 ga watan Ramadan, ba shekarar hijira ta 45 bacin 400 da 1000, yau 26 ga watan uku, watan March, shekarar 2024. Da yakun Allah za mu ɗauki ayoyi da rago karatunmu na jiya, aya ta 187 zuwa ta 90 kenan bi iznillah. Malam zai karanta mana. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب، أي واذكر حيث أخذ الله. Wato a tuna lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya riƙi alƙawari daga hannun utul kitaba, su ne waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara. Wani alƙawari ne? Alƙawarin abin da ke cikin littafin su min alhaqiqa, na daga gaskiya, wal haqq, wa bi'thatin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ce akwai bayanin alqur'ani da bayanin wanda ya zo da alqur'ani, shine Muhammadu Rasulullah. Lallai latubayyinunnahu linnas, tabbaci haƙiƙa ku ɗauki alƙawari za ku bayani a cikin jama'a, wala taktumunahu, a kul kuka ɓoye gaskiya. Amma fa nabadhuhu wara'a zuhurihim fatalakuhu khalfahum wa alquhu, suka bashi a baya, wa tarahuhu, suka yadda shi, wa lam yaltafitu ilaihi, basu waiwaye zuwa gare shi ba. Shine ce wara'a zuhurihim, shine mutum ya kalli gaba baya waiwaye baya. Washtaru bihi thamanan qalila i'tadu an hutam ad-dunya, sai suka fifita wato shirman duniya. Shi sa aka ce hutam, abinda la yusmin wa la yughni min ju, dan abinci, dan abin sawa, dan abin da zaka gina gida, abin da zaka hau, hutam ne. Shekara 50 ba shi ya lalace, ya ritittike, ba yadin da zai zauna, ba abincin da ya zauna, ba motar da zaka hau shekara 50 ka gan tana nan, gida ma sai ya ji jiki. Muke ba da misali, Wanda ya rayu a unguwar nan shekara 30, daga irin gidajen da suke su ne a unguwar nan ake ji da su. Yanzu an musu kishiya, jikokinsu sun zo, wani gidaje irin gidan nan mai wuya ya miƙo wuyansa cikin jama'a, ga rufi na daban. Da ku na daɗin da suka tsufa su ne ake ganin babu gida irinsu. To gidaje kenan. Me za ka ce ga mota? Me za ka ce ga tufafi? Kaga ashe hutam ne, watan za su zama karmami, za su zama abin da suke la yusmin wa la yughni min ju. To bai kamata a ce washtarau bihi thamanan qalila ba. Abin da yake gaskiya a cikin littafin su, kawai su buɗe baki su faɗa su ɓoye. Malam ce hadha tawbihun min Allah, wannan wato wabbakawa faɗa ne da Allah ya musu, wa tahdid, Allah ya musu gargaɗi, li ahli kitabi, ga mazuwa littafi, alladhina akhadha Allahu alaihim al-ahda ala sanati al-anbiya, wanda Allah ya ɗauki alƙawari, ya karɓi alƙawarin su da suka yi a bisa harasan annabawansu. Ba wani annabi da zai zo sai ya wa jama'arsa wanda suka yi imani da shi, lallai akwai annabin ƙarshen zamani, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa. Allah zai aiko shi a guri kaza, mai siffa iri kaza, da littafinsa Alƙur'ani, lallai ku imani idan ya zo. Sai su ce na'am, sami'na wa adana, mun ji. Amma sai kasance idan ya zo ba sa bayyanawa. Wannan abin ya waƙa ne a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yahudun zamaninsa a su Allah ya tabbatar da wannan ƙarya da suka karya alƙawari. Iyayensu sun ɗauka amma su suka ƙaryata. To ga irin wannan musiba ce da mafsada da kuma hasara. Washtaru bihi thamanan qalila, suka fifita ɗan dabinan da za su samu, ɗan mulkin da za su samu, ɗan rayuwa mai daɗi mata shekara 20 30, shikenan. Fa bi'sa ma yashtarun, til da irin wannan abin da za ku saya. Ga gaskiya, kamar mutum ne ya je kasuwa ya ba da abu original a bashi fake. Kan mutum ya da fiya wata, ba talla zan ba, karkace zan musu talla. Kana da fiya wata ka bayar a baka, kana da na suwan, irin suwan nan, oke sunansu da yawa ku, to ruwan roba, kana da ruwan roba ka bayar a baka na leda, kaga an yi ba ba kenan. Kana da sabuwar naira 1000 nan ka bayar a baka tsohuwar nan wacce alƙadarin ta kusan karewa, an yi ba ba. Ko kuma ka samu kana da kuɗi na gari na hakika wanda aka yi shi, sannan ka ɗauki fake takarda wacce take bata da kyau ka ɗauka. Daidai ke mutum yana bin turba mai kyau, hanyar shiga aljanna, hanyar annabawa, hanyar waliyan Allah, ya canza da abin da yake rayuwa ce da san duniya da kuma san zuciyarsa. Allah ya mu. To fa bi'sa ma yashtarun. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu wa la tahsabannahum bi mafazatin min al'adab. Wannan al'amarin ya taba ni, ya taba kowa, ya taba duk wanda yake kan wata sana'a, kan wata manhaja, kan wani tsari yake tafiya. Ay la tahsabanna, la tadhunnanna, suwaye alladhina yafrahuna bima atu, wanda suke farin ciki da abin da suka aikata. Kada mutum ya sallace, to sallah fa mun yi, mun yi babban aiki, mun sauke nauyi, sai a rubuta mu, sai a ba mu ladan. Wannan ba naka ba ne. Azumi mun yi 29 ko 30, to mun sauke azumi dai ba a kama mu da laifi ba, sai a ba mu ladan. Wannan duk ba naka ba ne. An ce mu ba da zakka, mun ba da zakka, duk unguwar mu ba wanda mu ba ba. Akwai bawan Allah da ni an ce duk garinsa ya ba su turmin atamfa da turmin shadda da buhun shinkafa da na sukari da na mai, masha Allah, masha Allah. To amma kada a ɗauka a bidiyo, kada a ɗauka, kada ya ɗauka cewa abin da yake yi ɗin nan yayi ya nuna to sun yi, yana farin ciki da abin da yi. Kamata ma idan mutum ya bayar ya ji tsoro, ya zubar da hawaye. A ce wani kake zubar da hawaye, kayi sadaka, kayi sallah, ce tsoro nake kada a ce Allah bai karɓa ba. To haka bayan Allah suke. Kai aikin alkhairi tukuru, ka ƙawata shi ya kyau a ganin ka, insha Allah Allah zai karɓe shi. Sai ka gama ka fashe da kuka, kai kankan da kai, kai tazalluli. Isa sallan lokacin da zo Fatu Makka, za mu yi magana akan Fatu Makka insha Allah 20 ga wata. An sallam ya shiga Ka'aba, ya shiga garin Makka kansa a ƙasa, mai kaskantar da kai, saboda Allah ya bashi nasara. To wannan shine mumini. Idan Allah ya baka arziki, ya baka ilimi, ya baka mulki, kana yin abin da Allah yake so, to ka ƙara kankan da kai, ka kaskantar da kanka, ka yi tawadu'i, kar ka nuna girman kai, kar ka ce ai tuni aikinmu yana can ya je Sidratul Muntaha inda ake tsayawa, muna nan illiyun insha Allah. Sai ka ce insha Allah, fata na gari, amma kada ka ɗauka cewa ka tsira. Wa yuhibbuna an yuhmadu, laifi na biyu, in suka yi aiki sai kuma su zauna suna jira a bala'i kiwu ana gode masa, ka wani ka kyauta da kai sallah, eh zo ka malam ka iya sallah, malam liman ko ladan akwai murya, ko malam mai huɗu ba ya tsage gaskiya.
Ko gwamna ko shugaban ƙasa ko wani ɗan siyasa in yayi, ka ba da shinkafa, ka ba da kaza, ka ba, in baka yabe shi ba ya ji haushi. To duk mutumin da zai aikin alkhairi in ba a yabe shi ba ya ji haushi, ba don Allah ya ba. Ko mutanen da kai dan su yabe ka ba za su baka lada ba ranar gobe kiyama. Allah ya kiyashe mu da irin wannan. Sannan yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, da ma a ce abin da suka yi ne ma kayi din aka yabe ka suke so a yabe su, to bima lam yaf'alu, so suke a kai su inda ba su je ba. Idan ka ba da 10 sai ka so a ce aka ba da 100. In ka ba mutanen rabin unguwa ka bayar, so kake a ce duk unguwar ka bayar, duk unguwar take kewaye da kai, local government ka bayar. To haka wannan hadari ne babba. Fala tahsabannahum bi mafazati min al'azab. Fala tahsabannahum, kar ka ɗauka cewa wayannan bi mafazati min al'azab sun ne satu ga barin azaba Allah. Wato ma'ana duk wannan aiki na wuta ne, gashi aikin musulunci ne, aikin shiga aljanna ne, amma kar ka ɗauka sun kai tudun mun tsira, ba su ba azaba. Allah ya tabbatar wa lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi, Allah ke shi. Walillahi mulku samawati wal ard. Mulki na Allah ne. Mulkin nan da kake ganin sa, wani ana bashi aro, wani ana yafa masa, wani ana dan rataya masa, wani rataya masa ake, ko da bai cancanta ba. Wani shine ake ɗauka ake sarƙafa shi a jikin mulki. Mulkin yana tsaye, yadda kake rataye riga haka za a ɗauke shi a rataye shi a jikin mulki. Wani kuma mulkin za a rataya masa. Wani kuma wanda shi da mulkin sai ka rasa wane ne ya rataye wani. Yana jansa, yana jansa. Wanda duna aro ne. In ma mulkin ya sauka ya baka, ko kai ka sauka ka bashi. Me ka sauka ka bashi, ka mutu ka bashi. Ya sauka ya baka lokacin ka ya ƙare, ko a yi maka ku. Ko kana ji kana gani kamar yadda shugaban ƙasar Cameroon yake. Yana tsaye sai ya fitsari a tsaye. Haka mulkin ya gudu ya bashi. Haka gashi nan ne. Amma saboda tasirin da Faranshi ta yi a wannan gari na Kamaru, da kuma yadda mutanenmu Fulani suka ƙi kulawa da addini yadda ya dace, kuma suka ƙi yin dabara wacce ta dace, wani shekara 50 ko 40 da 'yan kai, ɗan matan nan shi ke mulkinsu. Amma sai kowane Bafulatani, daga cikin kuskuren da suka yi, kowane Bafulatani matarsa ɗaya. Mu daga cikin, ba yabon kai nake ba, amma daga cikin abin da Allah ya taimaki Hausawa, baya auren mace fiye da ɗaya kawai, a'a, sai dai in talaka ne irin mu. Tuni za a gan shi da biyu malam, uku, huɗu, kuma ga bambanci, the difference is clear a masallacin Juma'a. Mai huɗu za a gan shi babbar rigarsa ba ta mai ɗaya ba ce. Numfashinsa, maganarsa, nishaɗinsa, kwanciyar hankalinsa. Duk ya ga mai mata huɗu ya da hawa jini, sai dai in ya manyanta can wani abu ya shige shi, amma hankalinsa a kwance, duk inda je shi sarki ne. Ina matansa huɗu. Abin tausayi shine mai ɗaya. In ba ta da lafiya, ba da lafiya. In ta tafi ganin gida, ya tafi ganin gida. In ta yi fushi, hurrima alaihi alkhairat. Eh, Allah shirye shi. To wallahi mutanen kamar na abin tausayi malam, maimakon Fulani su auri mata huɗu a cikin shekara 20, kowanne ya haifi 'ya'ya goma goma, su tura su cikin ƙasar Faranshi su karatu, wannan soja, wannan kaza, a cikin shekara 30 sun ƙwace mulki. Amma yanzu ba su yi ba. Sai kasance arnakun nan ne, arnaku, arnan Kamaru masu cin mushi irin namu na kudu, wanda suka tsani musulunci, aka yi pumping ɗin tsanan musulunci a zuciyarsu ta hanyar Faranshi. Kwata-kwata kada su sake barin wani musulmi ya kai matsayin da za a bashi shugaban ƙasa. Haka suka. Kuma ba za a bayar ba. To lallai nasiha gare mu ga 'yan uwanmu 'yan Kamaru, su dage su tashi su cire wannan ɗan mata. An so za a yi coup ɗin na fa, amma suka ƙi yadda. Su suka hana a yi coup ɗin arnan. Aka tsallake aka yi a Gabon. Mu ba fata muke a yi coup a ko'ina ba. Coup ba zaman lafiya ba ne, saboda wani ta tafi da ransa, wani shikenan ya tafi. Ko baka san da me za a zo ba, me za a haifar. Da zaman lafiya ya fi komai. Ko babu kyau ana mulki, wani nabi ya zo ya ce shi ne shugaba. Babu kyau, sallam ya ce idan kun ya zaɓo shugaba, sannan wani nabi ya ce shi ma shugaba ne, ce ko yaƙe shi. Faqatulu thani, wata rawa faqtulu thani, a kashe na biyu. Zaman lafiya ake so. Ko da na farkon yana bin ku, yana kwakwaɗe ku, yana muku rusau, yana muku abin da bai dace ba. In dai cin zarafi ne yau da gobe, wannan ku yi haƙuri, saboda wanda ya zo zai zama a sharrun minhu, ya fi sharri. Ba na so na ba da misali, amma kuwa ga misali. Lokacin Goodluck ana ta surutu, kafin Goodluck, bawan Allah nan, Na Katsina da ya rasu, ya rarrake mai malam, ana ganin shi bai wani abu ba, amma ya fi na bayansa. Yana rasuwa, Allah ya ji kansa ya masa rahama, Goodluck ya zo, aka shiga jahannama. Da ya zo tafi, ashe gwara ma zamanin nasa, ba za a ce gwara ba, tunda zamanin sa akwai Boko Haram. Boko Haram masifa ce, an mutu cikin firgici muke, ba ma iya sallah cikin nutsuwa. Da ba in kai sallah na shiga da alwalarka, kana sallah kana kalmar shahada a bakinka, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, Allahu akbar, kana kalmar shahada, bom yana tashi ka wuce. Haka muke sallah a lokacin, ana alƙunuti, Allah ya ji kan malam. Cikin firgici, 'yan sanda masu kaki da sojoji masu kaki suna baka tsoro. Wani ɗan kyamus kyamus da shi ya ɗauki bindiga tana jansa, amma sai baka tsoro, kai ma da kasa za ka fi shi kwarjini. Haka aka dinga mana sai an turau. Wannan lokaci ba za a manta da shi ba. To amma da aka zo lokacin yayansa Buhari babanmu, ai Allah shi shi masa afuwa. Eh, muna Allah ya masa afuwa. Muna fata ba da ganganye ba. Muna fata ya kasance an fi ƙarfinsa ne, an fi shi iya lalakatin yadda suke faɗa, sun fi shi iya game ɗin. To don haka ne Allah ya gani. Amma in dai ba haka ba da saninsa, to lallai akwai hakkin talakawan Najeriya a kansa. Aka ji jiki, aka dahu. To yanzu an zo ana dahuwa, ana ta farfasa. Ana ta kwanya har ta farfasa take. To shi wannan shine masifar mulki. In ba Allah ya kalli zuciyarku ba, in ba mun tuba ba mun gyara, da wuya ga Allah ba mu shugaban da zai gyara. Sai a ta ba mu shugabanni irin wanda za su naushe ka, su daka ka yadda ake daka a turmi da taɓarya. Ka san turmi da taɓaryan nan ba a barin wani hatsi wani sai an daka shi lugub zai daku. Ba malamin, ba mai karatu a masallacin, ba mai arzikin, ba ɗan siyasar, kowa sai ya daku. To irin wannan shine bala'in da muke neman Allah ya mana maganinsa. Sauka walillahi mulku samawati wal ard, mulki na sammai da ƙasa sun tabbata ga Allah. Ko mu sani wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah a bisa komai mai iko ne. Yace inna fi khalqis samawati, tabbaci haƙiƙa a cikin samuwar sammai da ƙasa. Wa ya samar da su? Allah. Min al'adami, da babu su. Kisa Allah shine gwani na gwanaye, mai yin abu da babu shi. To don yanzu ka zo ka yi irin wani artificial wata duniya, artificial ƙasa. A Dubai sun yi wani tsibiri, wani bishiyar dabino suka yi akan teku, suka dinga zuba mulmulalan duwatsu da sahara da yashi ana zubawa, sai da aka sa kankare dam-dam aka gina gidaje. Gidajen na yadda kasan akan ƙasa kake, aka dinga sai da gidajen nan. Kana cikin wani duniya sai ka manta ma kana wata duniya. To dan adam ya gwada me zaka ce Allah? To Allah shine farar ya halittar sammai da ƙasa. Sannan waqtilafil layli wan nahar, da sassaɓawar dare da rana, ai ta'aqubuhuma, ɗaya na bin ɗaya, dare na bin yini, yini na bin dare, haske na bin duhu, duhu na bin haske, haka tafiyar take. In baka gane ba sai ka kasa ganewa yake bin wani. Amma sai fara gabatar da na asalin, ya ce waqtilafil layl wan nahar. A ce duhu shine farko, sannan kuma yini. Duhu yake zuwa sannan haske ya zo. Tun asali kan halittar samai da ƙasai a cikin duhu ake, sai Allah ya halicci haske, sai haske ya shiga. Duhu shi yake farawa. Wannan abubuwan da Allah ya faɗa sun fi ƙarfin ɗan adam ya lissafa, sun fi ƙarfin ɗan adam ya kintata su, ya gano su ga baki ɗaya. Sai dai sai Allah ya yabi waɗanda su ne suke tintintini, suke tama'uni san su san ayoyin Allah a ciki. Yace la'ayatul liulil albab. Wancan nan ka wannan misalai da aka bayar ayoya liulil albab, ga mutane masu zukata wanda suke gane addala'il, suke gane ayatun bayyinat. Idan an baka aya ka gane, idan aya ta sauka aka karanta maka ji ta shiga cikin zuciyarka. Amma mutum zuciyarsa ta kekashe ta zama kamar dutse, kamar zal hijari aw ashadda qaswa, ana zubar masa da ayoyi baya jin komai. To hakika wannan bai zama ulil albabi ba. Allah ka sa muna cikin ulil albab. Jiya mun fara da aya guda biyu wanda za mu ƙara shi a yau a gurguje, sannan kuma mu ambaci abin da muka karanta a yau bi iznillah. Game da ayar da muka ɗauka, walaqad akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab, ya zo a cikin Sahih Bukhari da isnadinsa wanda Abi Sa'id al-Khudri ya rawaito, anna rajulan, cewa wani mutum minal munafiqin, daga cikin munafikai, ala ahdi Rasul sallam, a zamanin ma'ayin sallam, kana idza kharaja Rasul sallam ila al-ghazwi takhallafu an.
Wato shi wannan mutumin da irin ire-iren su da cin munafukai, asalin in zai tafi yaƙi sai su ɓuya, sai su zauna a garin Madina. Wa farihu bi maq'adihim khilafa rasulillah, sai su yi farin ciki da irin zaman da suka yi, asalin ya fita, alhamdulillah, mu annabi ya tafi, mu muna nan. To daidai yake da mutumin da idan an kunna alqur'ani aka kashe sai ji daɗi, ka sun kashe qur'anin nan. Ko ana wa'azi aka daina, ko aka ɗauke wuta, ka sun daina wa'azin nan. To ba shi da bambanci da wannan munafukan. Iyakacin munafukan ma sun fi daraja, a zamanin annabi suke, kai kuma a zamanin wa? Lamarudu ko Fir'auna. To suna farin ciki da irin yanayin zamanin da suka samu kansu a ciki, an sallan baya nan, za su yi sharhole su su sabu Allah da suke so. Amma fa idza qadama sallam min al-ghazwi i'tadharu ilayhi wa halafu. An sallam yana dawowa garin Madina ya ci nasara, muzaffaran mu'azzazan bi izzatillah. Allah ya karrama shi, ya bashi zafar, cin nasara, ya bashi izza da izza Ubangiji. Sai su zo suna ba da uzuri, da Allah ya mana uzuri, wallahi al'iyal, iyali, aulad, banat, ƴaƴanmu, wanda kula mana da su. Wa halafu, su rantsi. Sannan wa ahibbu an yuhmadu bima lam yaf'alu. Daga cikin siffan munafiki so yake aibe shi da abin da bai aikata ba, alherin da bai ba a yabe shi. To ku wannan siffa ce ta munafiki. A kul kai da ka fada cikin irin wannan siffa mara kyau. Sai Allah ya saukar da wannan aya: la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab. Irin wannan shine halayyar tasu mara kyau. Fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab. Malamai suka ce yuqra'u bitta'i ala mukhatabati al-mufrad, wala tahsabannahum, kai kada ka ɗauke su, kada ka ɗauka cewa ta mukhataba wanda ake magana shi. Wa bil ya ala al-ikhbar anhum, ko da ya harafin ya qira'a ce, wala yahsabannahum, kamar ana ba da labari, shi din da ake bashi labari yake ji, kada ya ɗauka cewa ay la yahsabuna annahum najuna min al'azab, kada ka ɗauka cewa su wa'annan mutane za su tsira daga azabar Ubangiji ranar gobe kiyama. Bal la budda lahum minhu, dole sai sun samu wannan azaba. ولهذا قال, shi sa Allah ya tabbatar da wannan bayani, walahum azabun alim, lalle azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su. Faɗin sa yafrahuna bima ataw, ataw ɗin nan amilu, suka aikata, in ma su aikata alkhairi ko sharri, haka munafiki yake. Shi mutumin arziki idan ya alkhairi sai ya ji daɗi ya yi alkhairi. To amma shi munafiki duk tafiya da san makal suke cewa, yayi tsiyar sai ya ji daɗi, yayi alkhairin amma ba dan yayi alkhairi ba shi ma daɗi yake ji. Malamai suka yi bayani game da wannan bima atau, na daga abin da suka aikata. Suka ce annahu kitmanuhum ma arafu min alhaq, shine ɓoyewarsu gaskiya, ko su ɓoye gaskiya ko abin da suka sani game da gaskiya, sai su yi farin ciki. Ai sun hana musulunci ruwa gudu, ai sun toshe musulunci a can, ka mun yi aiki, sai su yi daɗi. Yadda Turawa suke da 'yan kanzagin Turawa wanda ba su musulunci samu ci gaba. Ko kuma tabdiluhum taura, nan Yahuda sun shiga ciki lokacin da suke toshe Attaura, su canza ta, su sake rubuta ta, su bayar da harshen da na zamani zai ɗauka haka ne, amma na farko ya san ba haka ba ne. Ko kuma itharu mulfani min ad-dunya ala thawab, ko su fifita abin da yake alfani, abin da zai yadmahil, zai ƙare, zai tafi, zai lalace, zai ce duniya, duniya. Kai da na san lokacin da wallahi in ka je bola za ka ga yadi, mataccen yadi, yadudduka da yawa, na babbar riga ne, na wando ne, na shara a bola. Ni yanzu ba na ganin su. Haka bala'in ya kai bala'i. Za ka ga yadi, babbar riga, cikun-cikun an kai ta shara. Yayin da ya ka gani saboda mai tunkan ta zo wajen wani ya yi sama da ita saboda buƙata. To shine za ka gane yadda tufafi ke kira taɓa shi ya ritittike, amma da fa sabo ne fil, wanda ya sanya shi bajinta yake yi, yana alfahari ya sa sabo, amma kai dai zama fani. Shi kansa ɗan adam da ke jin kansa da kansa lokacin da yake samartakarsa, ji yake ba wanda ya fi shi, yana ganiyar ƙarfinsa, zai ɗaga kowa ya buga da ƙasa, yana ji da kuɗinsa, ba abin da ba zai saya ba, ba abin da ba zai ci ba. Lokacin da yake mulki, ba abin da ba zai sa ba, abin da ba zai hana ba. Ba shekara 40 ka gani, sai ya zama kamar ba a taɓa labarinsa. Wani ma sai an zo ana goge masa yawu da hankici, saboda yawun yana dalalowa. Wani abinci, subhanallah, Sai an daddaka masa, a masa dambu a bashi, wani sai da ruwa, wani sai ido. Wani ya zo gaishe ka sai ya haka kuri, inda lafiya ya haka, in ba lafiya kawai ido. Amma da in ka ji abin da yi sai ka tsorata. Ko sun fifita mai alfani, abu mai tafiya mai lalacewa, akan abin da ke asawab, ladan aljanna. Wannan shine kekashewar zuciya da mutuwar imani a zuciya, saboda mutum baya ganin aljanna sai ɗauka babu ita, baya sanin hakikanin kabari sai ɗauka ai babu kabari, ko da baya ganin alamun tashin alkiyama sai ce ai babu ita, ai yanzu ne shine yanzu, yanzu kawai ka ci. Bima atau, ko kuma idlaluhum nas, yadda suka batar da mutane, sai su dinga alfahari, kun cuci musulunci, kun cuci musulmi, ku dinga alfahari. Alladhina yasudduna an sabilillah wa yabghunaha iwaja, suke toshe hanyar Ubangiji. To irin wannan sai ga mutum na alfahari da shi. Ijtima'uhum ala takdhib rasulullah, ko su haɗu su yi baki ɗaya, kalma ɗaya, ai Muhammadun laysa bi nabi, wal iyaz billah, sallam ai ba annabi ba ne, sai alfahari da shi. Nifaquhum bi izhari ma fi qulubihim ضد al-iman, ko kuma su nuna munafunci da bayyana abin da yake sabaninsa. Za mu yi sallah kuna tare, za a ba da zakka kuna nan, in za a ji yaki ku doki, amma kun ce ku musulmi ne, amma abin da ke cikin zuciyarku kafirci ne tsoro. Bima atau, ko kuma ittifaquhum ala muharabati rasul sallam, haduwarsu dan su yaki annabi sallam. Munafikan Madina sun hada baki da suwa Yahudawa dan su ga ƙarshen bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Arkuful milla wahida, da aka zo yaƙin Ahzab, da munafikan Madina da Yahudawan Madina da Qurayshawa ko kafiran Makka da suka haɗu, duk suka haɗa kai akan a gama da ma'aiki sallam. Kisa Allah ce iz ja'alkum junudun, bai ce me jund ba, junudun, fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Sojoji ne malam. Iz ja'akum min fawqikum wa min asfala minkum, daga saman ku da ƙasan ku, daga saman ku su ne mutanen Makka, wa min asfala minkum su ne Yahudawan da suke bayan ku da munafikai. Sallam shi da sahabban suna tsakiya, kalle da sahabban suka tsaya da shi malam, suka kare addinin Allah. Sannan a samu wani yana jefa musu kashin mutane da kashin awakai. Wannan alama ce duk mutumin da yake taɓa sabon sallam ba zai rayuwa ta alkhairi ba, da wuya ya cika da kalmar shahada. Ni ban taɓa jin mai zagin sabon sallam an ce ya cika da kalmar shahada ba, ba na ji, ban taɓa ji ba. Kalaki sabon annabi wanda suka rayu da shi, Allah ya zaɓe su dan shi. Kai bugu da misali, duk shugaban da ka gani yana shugabanci a duk inda yake, ba wanda zai yi tafiya a bisa a cikin kabinet ɗinsa sai wanda Allah ya zaɓa masa. Shi sa Laraba suka ba da misali, kamata kunu walla alaikum, yadda kuke haka shugabanninku suke. In ka ga shugaba ya yi sama da faɗi, ni da su in mun je haka za a yi, sai kaɗan daga cikinmu. In ka ga shugaba ya adalci, to irinmu ne, sau daga cikin muka jefa shi, tafi ka wakilce mu, irinmu ne kai mun san ka a masallaci, sai abin da Allah yake so. Amma in ya kasance mugayen mutane su suka fi yawa, masu danne hakkin mutane su suka fi yawa, masu buhunan ciki, kasan cikin ma buhu ne, a suka cin, a suka cin, a suka, su suka fi yawa, sannan suka cicciɓa muku, suka tura shi irin su ba irin ku ba, kun san abin da za a yi. To haka duk wani shugaba irin mutanensa irinsa irinsa. Wanda zai ce to ai an samu mutumin kirki na kefansa kuma ba na kirki ba, ana iya samu, amma akwai kuskuren da yasa Allah ya jarabe shi da irin mutanensa. To Allah ya zaɓi sabon makin sallam na daban. Suke cewa idan ka dukkan annabawan Allah, Allah ya zaɓa musu mutane na kirki. Annabi Musa alaihi salam da mutanensa na kirki, annabi Isa alaihi salam da hawari Isa mutanen kirki, sai kuma Muhammad sallam kuce bai da mutanen kirki, sai ku da ba ku gan shi ba, ku da ba ku gan shi ba. Babu wani zagi da aka samu tsakanin sahabi da sahabi, sahabi ya zagi sahabi, babu. Waye zagin? Wanda bai ga annabi ba shi yake zagin sahabi. To haga ashe munafunci ne da mugunta da hikidu, la'ananne ne, tsinanne, ya saba tsinewa, shi sake tsinewa na gabansa. Mu a gidanmu mun tashi, a unguwarmu mun tashi, Al'adar Bahaushe, yaro baya zagin na gaba da shi. Duk yaron da yana zagin na gaba da shi, tsinanne ne, la'ananne. Yasa za mu ce duk mai zagin sahabbai tsinanne ne, la'ananne, alaihi la'ainullah wal mala'ika wan nasi ajma'in. Ko da baka taɓa albarka ba. Kuma wannan bala'in in muka ɗauke shi cikin siyasa, shi sa Najeriya take rugujewa. Mutum ya tsine na gabansa, shi ma ya wuce a tsine masa, shi kenan kowa ya dinga jefan haka. Allah ya gyara. Bima atau, da abin da aka ba su, takhallufu anil ghazwat. An tafi yaƙi, sun ƙi tafiya yaƙi, suke farin ciki. To wannan kare ta ce da musiba da bala'i. Za mu ga ya zo a cikin sunna an sallam ya hana al'ummarsa mutum ya dinga da'awa da abin da baya da shi, ya dinga kirari da abin da baya da shi. Baka da kuɗi, ka dinga sa kayan masu kuɗi, ba harkar ka bace. Ko ka je gidan mawanki kana karɓo aran, kusan haka ake sa je gidan mai wanki, mawanki, ka dan bashi naira kaza, ka aro riga wani. Sai ran da mai ita ya ganta a wuyanka ya ce, "Wannan riga kamantawa?" "Eh, kamanta ka fa." Sai a san yadda za a yi kuma. Ba kyau wannan buga-bugar. Ba kyau da awai ilimi babu ilimi. Ya ka karatu bawan Allah. Ka balaga sannan ka balagi. Suka ce murucin kan dutse sai da ya balaga, sai da ya shirya ya fito. Kar ka yi da'awar mulki baka da mulki. Kar ka yi da'awar mabiya baka da mabiya. Masu ce man da'a da'wa kadhiba, duk wanda ya kira da wata da'awa ta ƙarya, ya takassar biha, dan ya tattara abubuwa, al'amuran duniya, ya tattara dukiya, ya tattara kuɗi, ya tattara jama'a, lam yazidhu Allahu illa qilla. Allah ba zai ƙara masa komai da wannan ba sai ƙaranci da rashi. A kulkai da wadda baka da ita, abin da kake da shi ka faɗa. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, ya zo a cikin Sahih Bukhari. Da kuma faɗin sa sallam, al-mutashabbi' bima lam yu'ta kalabisi thawbay zur. Mutumin da yake ƙoshi, yake cika jikinsa, yake cika bakinsa, bima lam yu'ta, da abin da ba a bashi ba, ƙarya da yaban kai. To wannan kan mutum ne ya sanya tufafi guda biyu na zur, na shaidar zur, na ƙarya, man da bashi da kima, bashi da daraja. Allah ce, "Fala tahsabannahum bi mafazatin min azab." Masu irin wannan hali, kada ka ɗauka sun tsallake azaba Ubangiji, sai dai suna ciki. Nan da nan Allah tabaraka ta'ala zai musu uquba, zai musu azaba. Idan muka duba wannan aya wacce muka ɗauka a yau, walillahi mulku samawati wal ard. Wawu ala hasbi ma qablaha, malamai suka ce wawul atf, wa wuce ta goyon bayani. Walahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su. Allah ce walillahi mulku samawati wal ard. In ka ɗauki munasaba, za ga wa'annan mutane suke da'awar abin da ba su da shi, abin da baka yi ba kake so a yabe ka, sannan ka nuna kayi, sannan su ɗauka sun tsallake. To ka sani fa, in ka ƙaryata, walillahi mulku samawati wal ard. Nan wawu ɗin nan atafat wa rabatat ma qablaha lima ba'daha. Wawu ce ta haɗe abin da ke gabanta da abin da ke bayanta. Shi sa aka ce lillahi mulku, lillahi jarun wa majrur ne, shine khabarun muqaddam. Malamai suka ce an gabatar da shi ne lidalalati ala me? Alal ikhtisas, ai ikhtisasul mulku lillah. Mulki ya tabbata ga Allah. Lillahi mulku, mulkin nan fa na Allah ne, ba na wani ba. Mulkin nan fa ba na kowa ba ne, na Allah ne. Wannan mulkin ya haɗa da mulkin da ka sani, da wanda na sani, da wanda baka sani ba, da wanda ban sani ba. Ƙarami ne, babba ne, ya tsallake hankalinmu. Mulkin gabaki ɗaya da za a juya a sarrafa al'amura na Allah ne. Bi ma'ana, idan an ce na Allah ne, Allah ne ke ɗan sanwa jama'a, yake ba su aro. Kisa a ran da Allah zai ce limanil mulkul yau, in kuna gasa a duniya akan mulki, kuna rikici akan mulki, to yau mulki na waye? Sai tsit. Ba wanda zai magana. Limanil mulkul yau, wani ya isa yi magana a lokacin? Allah da kansa ya ba da amsa, lillahi alwahid alqahar. To game da Allah tabbatar da mulki a can, Haka yake nufi a nan, walillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasa na Allah ne. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Lalle wallahu azza wa jalla lahul kamalul mutlaq. Shi mulki baya tabbatuwa ga wani sai wanda ke da kamala ta cika. Yanzu ko in ka duba masu mulki, za ka ga ba kowa ke da kamala ba. Akwai mai kamala, akwai mara kamala. Akwai wanda za ka gan shi, shi wane ma a shi ya fi mulkin ma, wane daidai yake da mulkin, wane ina mulkin ya fi shi, mulkin ba nasa ba ne, bai dace da mulkin ba. Akwai wanda sai an gyara masa ɗaurin wando, akwai wanda tuntuɓe yake yi, akwai wanda gyangyaɗi yake yi, akwai wanda yana cin ƙasa yana mulki, akwai wanda in zai faɗa sai an rubuta masa, akwai wanda sai ana yi ana gyara masa. Kayan aro kenan, ba naka ba ne. Yasa wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah shine kaɗai yake da alkamalul mutlaq, cika na gabaki ɗaya, ba shi da tawaya, ba da naqasu. Wal qudratul mutlaqa, da iko na gabaki ɗaya, ala kulli shay, akan komai. Zai bayar ko da muna so, zai ba da mulkin ko da ba masu. Li hikmatin, da wata hikima, mun sani ko ba mu sani ba, ya alamu Allah, wanda Allah ya sani. Fala yamtani alaihi ahadun, babu wanda isa yayi wa Allah naki. Allah ce zo, ya ce naki, kada kake ika za ya ce naki, wallahi ya kaɗan. Allah ya ce za ka zama kaza, ka ce ka ƙi ba ka zama ba, ka yi kaɗan. Ka taho wajensa ka mutu kenan, ko ce ya mutu. Jin na ga yanzu ba a san maganar mutuwa, ka yi kaɗan. Wala ya juzuhu shay'un subhana, babu wani abin da yake kasa masa. Komai na Allah ya tabaraka wa ta'ala. Ibnu Kathir yake cewa walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir, ai huwa maliku kulli shay. Allah shi ya mallaki komai, komai na Allah ne. Dukiyata ta Allah ce, dukiyarka ta Allah ce, dukiyarsu, dukiyarmu ta Allah ce. Duk abin da na mallaka, ka mallaka, na Allah ne. Ya kace ya sanya a hannuna, a hannunka, a hannunmu, a hannunsu. Mu kiyaye da abin da Allah ya ba mu, ko zai tambaye mu ɗaya bayan ɗaya, me kai da shi, yaya kai da shi, kai da shi da Allah yake so ko ba da Allah yake so ba? Na'am, kana da matarka da 'ya'yanka, cika koshi ka gode wa Allah, Allah yana son wannan. Ka ji almajiri, ba shi, makwabcinka baya da shi, ba shi, a hanya haka wani baya da shi, ba shi, ka kamanta. Wanda ba a so yana da shi ya hana iyalansa, mafi sharri ya hana iyalansa ya hana kansa. Labarin da muke wancan lokaci, shi bai ci ba, shi bai ba su. Mafi lalacewa, gashi Allah ya bashi halal, ya je ɗauko har da haram ya haɗa. Wanda ya fi kowane lalacewa, saboda sharrinsa zai faɗa kan wasu wanda ke da alaƙa da shi, wanda bai san hawa bai san sauka ba, a bashi abinci na haram. Haka mutum ya sake buɗewa kansa wasu routes, wasu hanyoyi na zunubi. Abin bai tsaya kan iyalansa ba, bai tsaya kansa ba, da iyalansa da 'ya'yansa, ya haɗa da wasu. Wal qadiru ala kulli shay, Allah mai iko ne a bisa kowane abu. Fala yajizuhu shay, ba abin da ke kasayawa ga Allah. Fahabuhu, to tunda Allah yake, lalle mu ji tsoron sa, mu ji tsoron Allah. Wala tukhalifu, kada mu saba masa. Me yasa muke saba Allah? Da yawa ba sa tsoron Allah, ba sa ganin Allah yana kama mutum ya masa akhdha azizin muqtadir, cabka ta Ubangiji mai iko, mai irada, mai nufi, buwayi. Da kanta a labari, ka ji Allah ya sa ƙasa ta kama dokin wani, doki na nitsewa cikin ƙasa, ko ga Allah ya kisfar da wata ƙasa. Sai da ka ji labari, mutum baya gani. Kama ko da ba ka gani, ka karanta ka ji, Ƙur'ani ya tabbatar, sunna ma'aiki sallam ta tabbatar. Ka ji tsoron Allah, kada ka saba masa. Wahdharu ghadaba, mu kiyayi fushin Ubangiji, wa niqmatahu, da kuma uqubarsa. Fa innahu al'azimu alladhi la a'zama minhu. Ubangiji shine mafi girman wanda ba wanda fi shi girma. Yasa duk wanda kiran sallah bai ƙara masa imani ba, dan ba mai imani ba ne. Wanda ce masa Allahu akbar, ai Allahu akbar min kulli shay, bai ji jikinsa ya motsa ba, bai ji imani ya ƙaru ba. Ai mun saba ji tunda aka haife mu jin kiran sallah, tunda aka haife mu Ladanin ma makwabcinmu ne. Ka san da ake kiran sallah in ba hasumiya, sai ladani ya hau kan gidan da ya fi kowane tsawo a unguwa sai kira sallah. To ce ladanin ma sauran gidan mai yake hawa, saboda shi ya saba da kiran sallah, baya masa tasiri. Wannan musiba ce, bal huwa a'zamu. To ake imani kulle yawmin yatajaddad, imanin kullun yana karuwa, yana wankuwa, imani kenan. Lalle wanda baya da imani lalabo imaninsa. Ka je ka lalabo imaninka, saboda ba kai ba shiga aljanna in babu imani. Ba kai ba shiga aljanna, wallahi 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 babu kafara, ba kai ba shiga aljanna in baka da imani. Kuma imani ne kadai zai sa mutum ya fito daga cikin jahannama. Mutumin da ya ci dukiyar marayu, ya ci hakkin jama'a, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya naushi wancan, ya mangare wannan, ya kashe wani, imani ne kadai zai fito shi daga cikin jahannama, imani. To ka nema ka ajiye stand by imaninka. In ma ka yi zalunci ka ju jama'a, kana da imani aje, ko kuma ka yi aikin alkhairi baka zalunci kowa ba, ya kai ka aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Allah wal qadir shine al qadir alladhi la aqdara minhu. Allah mai iko ne, ba wanda ya fi Allah iya iko. Allah shine mai iyawa, ya iya komai. Mu ne ba mu iya komai ba, kowa da ɓangarensa da ya ƙware. Allah ba abin da bai iya ba. Halittar ɗan adam kaɗai kaɗa kana kallanta. Inna fi khalqis samawati wal ard. Shine Allah alqadir la aqdara minhu, mai iko ne, mai iyawa, ya iya, ba wanda ya fi shi. Yasa ce inna fi khalqis samawati wal ard. Ya za ka gane girman Allah, ka ga ikon Allah, iyawar Ubangiji? Kai duba zuwa ga yadda Allah ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai. Da ba sa nan, da babu su, ba alamar su, Allah ya halicce su. Inda za ka samu mutumin da ya karanta ilimin astronomy, ilimin sama jannati, ko mutumin da ya karanta geography, yana baka labarin yadda ɓangarorin ƙasa, soil, ƙasa ƙasa, yadda ƙasa take, da yadda duwar watsu suke, da yadda ruwa ƙoramai suke, da oceans oceans. Kai in ka karanta, mutum da ya karanta botany yana baka labarin abin da halittu suke da dabbobi, da mutumin da ya san ilimin plants zai baka labarin yadda tsirrai suke kala kala. Wallahi sai ka san malam ka ƙara imani. Wallahu alqadir la aqdara mithlu. Allah mai iko ne, ba wanda ya kai iko na Ubangiji. Kai a nan ne ma mutum zai gane cewa fa Allah ya fi ƙarfin ma a ce da masa shirka, ya fi ƙarfin a masa tarayya, ya fi ƙarfin ka haɗa shi da wani, ya fi ƙarfin a haɗa Allah da wani. In ka duba yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake tasarrufi, yake jujjuya al'amuran mutane kawai, wannan ya isa. Ba yadda za ka kai haka sai Allah yadda, haka kawai sai Allah yadda, ka ɗaga ka dare sai Allah yadda. To ka duba da jikin mai yake motsi, yake jujjuyawa sau nawa. Ni yayi a jikina, kai a jikinka, mu yayi a jikinmu. Ga dabbobi su ma haka, ga tsirrai su ma haka. Allah shi kadai. Kullu yawmin huwa fi sha'an. Kullum Allah cikin sha'ani yake. Hisa bacci da gengedi bai kamaci Allah ba, bai kamaci Allah ba. La ta'khudhu sinatun wala nawm. Saboda mai lahu ma fi samawati wa fil ard. Duk abin da ke mulkin sama, sammai da ƙasa fa na Allah ne. Ta kaka zai bacci? Ta kaka zai makuwa? Ta kaka zai manta? Wa ma kana rabbuka nasiya. Ubangijinka baya mantuwa. Mantuwa bata kamaci Allah ba. Tsakanin sama da sama, sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu, tafiya shekara 500. Da jirgi za mu tafi ko da jirgin ruwa ko da tsuntsu fuka-fiki? Wani malami da ya karanta ilimin science yake cewa da ilimin science inda muka kai na supersonic speed of light, inda muke magana speed of light, jirgin da yake gudun haske ba sound ba. Tun muka wuce sound, yanzu speed of light ma mun kai 10. Zai ninka sautin, zai ninka gudun haske sau 10 a lokaci da fuffuf za ka ja wuce. Shine za a tafiyar nawa? Tafiyar shekara 500. Imagine. Haka sama ta biyu zuwa ta uku, 500. Ko ba abin da ake nufi ba, In ka shiga saman, in ka shiga duniyar fa, sai ka gama da yanayinta da abin da ke ciki, sannan ka je saman ta burbushin, sannan shi za ka kama hanya fa ka tafi ta samanta. Ko ba a san wace iri ba ce da yanayinta. Ha ƙasa. Bil munasaba, idan muka duba munasabar kafin a ɗaga mun lokaci, wannan ayoyi da za mu karanta, ban tabaraka wa ta'ala, inna fi khalqis samawati wal ard, ayoyi ne guda 10 na ƙarshen sura Ali Imran. Suna da matsayi ƙwarai da gaske, suna da daraja, suna ƙara imani, suna ƙara sanin Ubangiji, suna ƙara jinjina wa Allah. Ga addu'a ga rabasa a cikinsu. Allah ka amsa mana addu'o'inmu. Sallam ya karanta wannan ayoyi guda 10 lokacin da ya tashi daga bacci. Ya zo a cikin sahihain Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su baban da ɗan. Yake cewa wata rana kwana a ɗakin Maimuna, ita ya gwalgwal ɗinsa ce, khalatuhu. Ya halatta mutum ya je gidan ya gwalgwal ɗinsa ya kwana, wanda babu aure tsakaninsu. Ya gwalgwal ƙanin mahaifiyarsa ko kuma yayar mahaifiyarsa, ya kumbu kuma da suke faɗa ƙanwar mahaifi ko kuma yayar mahaifi. Ya halatta ka je ka kwana a gidan a ɗaki ɗaya, sai dai inda matsuwa. To ka wannan bawan Allah Abdullahi Abbas sai kwana a ɗakin Maimuna ta da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya sallam ya kwanta a guri mai tsawo, shi kuma ya bashi guri wanda yake mai faɗi ya kwanta. Da dare kai rabi ko kuma ya kusa kai rabi ko ya haura rabi da kaɗan, an sallam sai tashi. Yamsahu an-nawma an wajhi, yana goge bacci daga idanunsa sallallahu alaihi wasallam. Ashe in ka tashi babu laifi ka goge alamar bacci a fuskarka, a idanunka, ba laifi ba ne. Sallam yana yi, yana goge dattin da yake cikin ido. Thumma qara'a al-ashr ayat, ya kanta wannan ayoyin guda 10 na ƙarshen sura Ali Imran. Thumma qama, sannan ya tashi, ila shannin mu'allaqin, zuwa wani ɗan tulu da aka rataye shi, akwai ruwa a ciki. Fatawadda minhu, ya alwala daga ciki. Fa ahsana wudu'ahu, ya kyautata alwalarsa. Kalli an sallam yayi wannan addu'ar, ya tashi daga bacci, ya kyautata alwala, ya goge bacci daga idansa. Thumma qama yusalli alladhi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ma ta'akhkhar. An gafarta masa abin da ya da abin da zai yi sallallahu alaihi wasallam. Shi ke wannan. Ka ga mutumin da zai bacci ya tashi daga bacci ya tuna da Allah ya ce zai nafila, sai kaɗan. Wani baya so ya kalli agogo kada ya ga as-salatu khairu min nawm ta kusa. Ya fi so a tashe shi wani lokaci, amma baya so shi ya kalla. Ka san mun nisa da Allah, shi yasa ba ma samun yadda muke so, ba ma samun nasara a musulunci, ba ma samun nasara a kasance mu 'yan arewa a cikin Nijeriya tamu. Masifar yau daban ta gobe daban, bala'in yau daban wanda zaka je sabo gobe daban. Masu wayo wanda suka fi mu wayo, suka fi mu sanin inda naira take, suna nan suna ta wayo. Nan da an ce gas ya fara saukowa, amma dala dai dala ɗaya naira 1,200, akan mai da 200. Dala ta koma naira 15 mana. Ta koma 15 mana. Sai a ce in ta koma 15 ai ba za mu yi muku aiki ba, ba za a yi albashi ba. To ashe ba kuɗin. Eh, ba kuɗi. Ina suke? Dan mu sun sace, dan mu sun kai ajiya a ƙasar Turawa. A damar da su ma akwai sharaɗai, akwai dokoki, kun je kun karɓo basussuka. Daga cikin irin wannan basussuka ma sharaɗan abin da aka kai ƙasar ku ajiya ba za ku ci a dawo da shi ba. Kun yadda mun yadda, eh, a ba mu. Haka ba za a taɓa dawo man da shi ba, shi kenan sai wani ikon Allah. Daga an fara magana dimokuraɗiyya, dimokuraɗiyya su ne idanun dimokuraɗiyya da kunnuwanta. Amma a sato sun san ba na halal ba ne a kai musu sirki. Wannan hadisi in kana so ka duba, ka tufa Fathul Bari na Hafiz bin Hajar, mujallal 3 shafi na 71. Ka duba Sharhu Sahih Muslim Imam Nawawi, mujallal 17 shafi na 35. Munasaba game da wannan aya da muka ɗauka, Bayan Allah tabaraka wa ta'ala zakara annahu malikus samawati wal ard, annahu malikus samawati, shine mamallakin sammai da ƙasa. Wa zakara qudrata, ya ambaci ikonsa. Zakara anna fi khalqihima dalalatun wadihat. Allah ya bayyana mana a cikin halittun sammai da ƙasa akwai ayoya da hujjoja da bayanai a fili, wanda ba wanda zai gansu kasa gane sai taɓaɓɓe, sai mahaukaci, sai wawa. Shi zai gane wannan saman ya ce ai ɗan adam irin namu ne yi. Ba wanda zai kalli saman nan yadda take, saman nan zatu abraj wa aflak, ma'abocin falaki falaki da loka loka, lokuna lokuna, amma ba ta da a'amida, ba ta da filas, tana tsaye. Baka taba ci ta girgidi ba. Akwai lokacin da masu ilimin irin weather focus ɗin za su baka labari za a yi zafi, sai a ce maka duniya ta matso kusa da rana. A'a, sai a ce maka za a yi sanyi, ai duniya ta nisata da rana. Muna ganewa? Ba ma gane komai. Kalli yadda aka yi nan ko ɗan adam in yayi gida, wallahi in yi gida baya kula da shi, wata in gidan ya girgidi ba shi ba, hantar cikinsa sai ta ji. Saboda mu fanin ne, mu masu karewa ne. Mai karewa in yi abu mai karewa ne, amma Allah ba fanin ba ne. Allah bai mai karewa, shi duk abin da ya baya karewa. Hikima ta Ubangiji. Ba mai gane wannan ayoyi na Ubangiji cewa annahu istahaqqal ibada, shine kadai cancanta abota masa. Ba mai ganewa illa li dhawil uqul salima, sai ma abota hankula, hankula masu lafiya. Bi ma'ana akwai hankula marasa lafiya kuma suna nan da yawa. Akwai masu azumin ma amma hankalin bayan lafiya. Hisa ne ba da dan siyasa ya ba da shawara cewa da Allah duk wanda zai campaign a dan kai shi asibitin mahaukata ana duba lafiya hankalinsa tukun. Amma suka yi biris, ba wanda ya kalli wannan. Kuma idan aka yi wannan za mu ce ko duk mai adaidaita sahu shi ma a dinga duba hankalinsa. Misali, ba kashe musu kasuwa nake ba, amma duk wanda zai ɗauke ka ya juya da kai a duba hankalinsa a asibitin Dawanau, sai ya sa certificate ɗinsa, gashi ni wane da hoto na, dokta wane mai hoto kaza ya shaida lafiya ta kalau. Alfa'iqa, masu hankula wanda suka fi kowanne hankali da ganewa. Almudrika, mai fahimta liddala'il, su ne sai gane a cikin halittar samai da ƙasa akwai ayat. Faɗinsa al'ayat, wannan ayoyi li ulil albab, inna fi khalqihi tilkal makhluqat, kaga lallai a cikin halittar Ubangiji ga wayannan ababen halitta masu ban mamaki, ban ta'ajibi. Akwai ran da za ka ga sama ta yi bulu, ta yi shuɗe shar, wata ka ganta ta yi fari-fari. Amma duk ran da Allah baka dama ka hau jirgin sama jannati, za ka ganta ba haka ba. Tara minti 3 za ga saman nan ashe duhu ce, duhu ce. Kuma wanda Allah ba shi dama ya tsallake wannan guri zai ganta kuma ba yadda yake zato ba, ba yadda yake zato ba. Wa ma hawat fihi, ko ma wa hawat fiha min al-ashya, na daga abin da sammai da ƙasa suka kunsa. In ka duba kawai yadda yanayin rayuwar mu take, nan zafi, nan sanyi, nan ruwan sama, haka ake rayuwa. Nan kullun zafi ne da ruwan sama, can kullun sanyi sai a ɗan sama kaɗan, can ƙanƙara ko da yaushe, nan an haɗa musu. Kuma Allah ya yi wannan tsarin, wanda inda jikina ne, nan jikina zafi, nan sanyi, to ban da lafiya. Kai na zafi, ƙafa ta sanyi, akwai matsala. Amma haka muke rayuwa a duniyar nan. Inda kake jin ana samun hargitsi ba daidai ba, girgizar ƙasa, dutse mai amai, tsunami, guraren daban-daban, saboda za mu Allah ya nufa duniyar nan faniya ce, kullu man alaiha fan. Dutsen ya kumbura a cikinsa, ya yi zafi, ya yi zafi, ya yi zafi, sanyi na shiga, bum, sai fashi, aikinsa ya ƙare. Ƙasa lokacinta ya gama a cikin ruwa, sai ta motsa, sai ruwa ya girgidi, sai tsunami. A cikin wannan motsin wani zai tafi, mai shahada ya shahada, Wanda zai mutuwar jaki ya mutuwar jaki, haka abin yake. Mumini insha Allah shahada zai shi, wadan arniya ya mutuwar jaki, wanda bai da la ilaha illallah, bai da Muhammad Rasulullah. Haka Allah ke kayansa. Duk abin da Allah ya yi bi miqdar, an Allah ya kaddara abinsa. Kuma ba dole ba ne yadda nake so Allah ya kaddara min na cimma, kai ma haka. Kuma abin da Allah ya kaddara mai zama mafi alkhairi gare mu, fatan da muke kenan. Allah ka sa mutum muna shahada. Wannan abubuwa al-mubhira al-azima masu tafiyar da tunanin dan adam. Wallahi da zaka zauna kana dirasa, kana studying din halayyar mutane kadai, abin zai baka mamaki. Kawai mutane, kamar mutane gaje dabbobi, halayyarsu. Bature ne ya fi mu wannan abu. Za mu karanta inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar alladhina yadhkuruna qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Yanzu bature yake tafakkuri akan halittar samai da ƙasa, musulmi baya yi, bacin mu muka fara. Sai dai mutum ya dame ka, ai sauka 1000 na yi, to da kai sauka miliyan me ka gano? Agogo sai an yi maka, rigar da kake sa sai an saka maka, ba ka shuka audugar, takalminka yi maka aiki, hularka yi maka aiki, bacin akwai a littafinka. Allah baka umarni kai tafakkuri, kai tintintini, ka sami ilimi, kaki mota a yi maka, babur a yi maka. Dan rashin tunani ma a yanzu taki ma daga waje ake kawo mana, iri ma daga waje ake mana. Ina muke to? Iri a ce irin abin da za mu ci daga bature zai kawo mana, taki bature zai kawo mana, in ba haka ba mu ci abinci ba. Ina ka karanta alqur'ani? Me amfanin karanta alqur'ani? Kamar sal himari yahmilu asfara, kamar jaki ya ɗauko manyan manyan littattafai a bayansa, amma ka ce Mr. Donkey, Professor Donkey, can you read? You will never read. Karanta Professor Donkey, Professor Jaki bai taba karanta ba. Me amfanin ka karanta alqur'ani ka ta zubar da ayoyi, baka fiqihu, baka fahimta me qur'ani ke faɗa? Yasa wani ayin za mu ji amfanin karanta su. Mutumin da ya zo karanta su bai zubar da hawaye ba, ba shi da imani, ba shi da imani. To ake ka zama da cikin ulil albab, mazowa hankula, masu hankali. To wayanda suke gane irin wannan abubuwa masu ban mamaki, la alamat, alamomi ne, li ashabil uqul salima, ga wanda hankalinsu yake da kyau, yake da lafiya, yake da nagarta. Allah tudriku haqa'iq al ashiya, sai ya gane abu na haƙiƙa. Za su gane mai kyau, su gane mara kyau. Allah baya son musulmi ya zama baya gane mai kyau da mara kyau. Ba ka gane baki da fari, ya malam musulmi? Ba ka gane cuta da rashin cuta, kawai a tafi. Ba ka gane gaskiya da ƙarya, kawai a tafi a ta rayuwa haka. Ba ka gane hanyar aljanna da hanyar wuta, kawai ka rayu tar da wannan rayuwa. Yasa Allah ya nuna mana cewa anna khaliqa zalika, wanda ya ce wannan halittu masu ban mamaki, ko rabbul ubudiyya, shine ubangijin bauta. Duk abin da ake zuwa ake da akan abautawa Allah ne. Amma dan adam ya yi kememe, ba zai bauta wa Allah ba, ba zai gode masa ba, ba zai roƙe shi ba, ba zai sallah zuwa gare shi ba. Kememe. In yi abin da zai burge shi ne sallah, hayya ala salah, hayya ala fala, ina masallaci sahun farko. Ran da buƙata ta taso sai manta da Allah. Ran da Allah ya jarraba imaninsa, ya ɗauke zuciyarsa ko hanta cikinsa wanda yake so, sai manta da istirja'i, ya manta da la haula wala quwwata illa billah, ya manta da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya manta da Allah. Ina ubudiyya? Ubudiyya nan wahdahu, shi kadai, subhanahu wata'ala, kamar da Allah ya bayyana sifofinsa, lalle a bautawa Allah a bisa haka. Saboda haka wannan ayoyi gobe insha Allah za mu dora akan bayanansu da sirrin da ke ciki. Ina fata Allah ya ba mu ikon karanta da fahimta da ake da su. Da ƙarshe muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sakantawa malam da alkhairi da iyalinsa, ya ƙara musu alkhairi a kaburburansu, da iyayenmu da masoyanmu da 'yan uwanmu da duk suka riga mu tafiya, Allah kai su gidan aljanna. Albarkacin karatun da ake da azumin masu azumi, ka sanya kabarin su zama dausayi na aljanna. Ya Allah, ka sa mu cika da kalmar shahada, ka ba mu shahada, ka sa mu cika da kalmar shahada, ka ba mu shahada, ka sa mu cika da kalmar shahada, ka ba mu shahada. Duk wanda suke yi mana zaƙon ƙasa a wannan ƙasa, So suke su ga talaka kullum talaka, talaka ya mutu, su kuma su rayu. To ga rayuwar nan, in za su rayu har ƙarshen zamani, to su rayu mu gani. Ya Allah, in za su shirya, Allah ka shirya da su. Aka nuna mana yau wani katon hamshakin kidnapper ya nuna kuɗaɗen da miliyoyin da ya tattara jama'a, aka ɗauke shi da su. An ce Allah sarki, Allah sarki, shi ya ɗauka kuɗin shi ne rayuwar. Ya manta kakansa ya mutu, ya taso ya kakansa ko kakansa mai shanu 100 ya mutu. Wannan kuɗin shi zai rayar da shi. Ka ɗora rayuwarka a bisa jinin jama'a. Ya Allah, in shirye su akwai alkhairi, Allah ka shirye su. In ba alkhairi, ya Allah, cin gaggawa kai wani maganin sharrin su. Duk wanda ke so daidaita Najeriya ya kawo mata hautsini da rikici, Allah ka sanya hargitsi a cikin cikinsa, a jikinsa, ya Allah. Duk wanda ke so ya lalata kalmar la ilaha illallah Muhammadu sallallahu, tabbas musulmi ba sa taba zama masu ƙarfi sai kasance dadan wahidatan, amma a bayan mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu, ba ta da za a yi mu haɗu akan cewa kai kunnen ka uku, kunne na ɗaya, ƙafa ka ɗaya gaba ɗaya baya, ne ƙafa ta daidai, ƙafafunka huɗu, ƙafafuwa na guda biyu, ka ce mu zama ɗaya, kai na guda ɗaya, kai kanka uku kamar aljani da buka-bukai, ka ce mu zama ɗaya. Kamar da ba ta da za a ka haɗa akuya da tunkiya da alade da jaki da doki ka ce tafe su ɗaya, ba zai yiwu ba. To idan kana so a haɗu, na'am, muna son haɗin kai, ba mu taɓa samun izza da nasara akan abokan gaba turawa sai mun haɗa kai. Wannan daidai ne, ku ya sani. Taron da aka yi a Saudiya na haɗa kai an sani, amma ba za mu haɗa kai Saudiya ɗin kamata kiɗe-kiɗe ana shan giya ba a ce mu haɗa kai. Ba zai yiwu ba a ce an hana kiran sallah a Saudiya, an hana karatun Qur'ani a unguwa tana damun mutane, a ce a haɗa kai. Wani irin musulunci ne wannan? Wani haɗin kai da za mu yi da waɗanda za su ce mana suna gani ana kashe 'yan uwansu a Gaza ba sa komai? Ko irin maza-mazan nan, ko irin ba da tsoron nan, America yau ba mu miki da fetur ba, san ba a yi ba, sannan a ce a haɗa kai. Wanda na gani jiya sai da na zubar da hawaye, mace muhsana mu'mina mutahajjiba da hijabinta, sojin Isra'ila suna ya galgalata, suna tattaɓa ta, suna dakumarta, ba wanda ya magana. Mutanenmu suna towa, aka nuna mutane guda huɗu suna tafiya a filin Gaza, jirgin nan drone yana harbe su ɗaya bayan ɗaya, dinga yana sanya musu bom, sai da ya fatattaka suka baki ɗaya a shila, wannan hannu can, kafa can, ba abin da aka yi. Shi ne za a haɗa kai yanzu? Duk ƙasar da sa can a haɗa kai, wallahi sun ga tsoro ne. Iran da ta ce a haɗa kai, menene? Ta gane an gaya mana cewa America ta sa ta a gaba, ita ce wacce ta bi ta ta ruguza ta. To ya za Iran ta fita daga ciki, ta samu haɗin kan mutanen musulmi? Ke kuma Saudiya, kin gane abin da kike ba daidai ba ne, kawai duniya kika sa a gaba. A haɗa kai, a haɗa kai a bisa san duniya, ana ɓanna, a haɗa kai a ce shine musulunci. Wannan bai taɓa yiwuwa ba. Ko me za su faɗa su faɗa, ko me za su ɗauka su ɗauka, amma in suna so mu haɗu, wallahi shine abin da Imam Malik ke faɗa, ba abin da zai gyara ƙarshen wannan duniya sai abin da ya gyara farko, shine ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya kasance yadda na fahimci Allah da manzansa haka fahimta, yadda musulunci na irin na farko, babu zagin sahabbai, babu zagin matekunsa, saboda a zamaninsa ba a zagin matekunsa, ba a zagin sahabbansa, ba a yi haka ya mutu ba a yi. Duk wanda ya mutu ya zage shi munafiki ne. Duk wanda ya zagi na Aisha a zamaninsa munafiki ne shi. A salam ya baku a ƙirjin na Aisha, a jikinta. Tasawwar Allah ya bari annabi sallam annabi ya mutu a jikinta, ita kuma ga halinta, kuna ce mata zaniya, kuna ce mata mazinaciya. Sai su ce kuma hadisan ma kirkiro su aka yi. Ai abin da su faɗa kenan. Hadisan ai Ahlus sunna ne suka kirkiro hadisan, ba haka ba ne. Sai ku ba mu naku mu ji. Wannan gaskiya ce, mai so ya so, mara so kada ya so. Za mu mutu muna faɗar ta har sai jinin ya ɗike. Ba za mu taɓa yadda mu haɗa kai da irin wannan masu zagi ba. In kana so mu haɗa kai da kai mu gaisa, salamu alaikum, udkhulu fi silmi kafa, babu tawari. Ba za ka ware Hassan ba, ka ce ba ka son Hassan sai Husaini, ka ce ya Husain naka, ba ka ce Hassan ba. Ni ko a gidanmu ka ce ba ka so na, ni ne babba, ka fi son ƙannena, in na harare ka sai mala'ika mutuwa ya sauka ka. Wannan gaskiya ne, dan adam zai ji. Ka ce ba ka son Hassan sai Hussein, kullum Hussein kake ta yabo, Hassan nan ba me muku? Dan ya cika mu'jiza ma sallam, ya cika labarin annabi dai a sanar ce zai ba da mulki ya bayar, sai ka ce ya laifi. Ya bi umarnin kakansa, ka ce ya yi laifi, ku tsane shi. Wannan al'umma ba abin da so illa su lalata musulunci gabaki ɗaya. Shi'awa ba sa son musulunci rayu a bisa irin na annabi, ba sa so kwata-kwata. In suna so su bar shi'ancinsu su yi na annabi. Ka taba ganin shi'a a Ƙur'ani?
Ko hadisin Annabi sallam? Ka taba ganin sharaɗansu da tsarin addininsu daga bakin Annabi sallam? Babu. Rukunan imaninsu, rukunan musuluncinsu, tsarin sallarsu, ka taba ganta hadisi daga wajen Annabi? Babu. Duk wanda ka duba, in ka ga wani katan makareci wanda ma ba a san tarihinsa ba, su ne suka kawo isnadin. Wani malami yake cewa in kana so ka san mayaudara da makaryata a duniyar musulmi, ka samu dan Shi'a. Mutum mu'ammam da rawaninsa zai zo, baya tsoron Allah, kindima maka ƙarya, wallahi ka ɗauka da gaske ne. To ba mu taɓa yadda da irin wannan ba, amma mun fi son kowa a zauna lafiya, mun fi so a haɗa kai, mun san illar rarraba kai. Wala tanazawu tafshalu tadhhabu rihukum. Za mu zan ba mu da kima, amma